Kashi na biyu, ci gaba a cikin darasinmu na takaitattun labarai da kuma tatsuniyoyi. Labarin yarinya ƙarama da kuma wani kirkici. A darasi na farko mun tsaya a inda wannan shi kirkicin ya karɓi a darasi na farko mun tsaya a inda shi wannan kirkicin ya yi maza ya tafi gidan kakar yarinyar, ya bar ta tana tsinkan fulawa. So za mu tashi a kan inda ya je gidan kakar kenan. The wolf got to grandmother's house. He went tap, tap, tap on the door. "Who is this?" asked Grandma. "It's me, Little Red Riding Hood," said the wolf. "I have some milk, bread, and butter for you. Open the door and come in, my dear," said Grandma. The wolf opened the door and in an instant he ate her up. Then he got into Grandma's bed to wait for Little Red Riding Hood. Little Red Riding Hood got to Grandmother's house. She went tap, tap, tap on the door. "Who is this?" asked the wolf. "It's me, Little Red Riding Hood. I have some milk, bread, and butter for you, and some flowers. Open the door and come in, my dear," said the wolf. Little Red Riding Hood was surprised. Grandma looked so different. "Granny, what big ears you have," she said. "All the better to hear you with," said the wolf. "Granny, what big eyes you have," she said. "All the better to see you with," said the wolf. "Granny, what a big nose you have," she said. "All the better to smell you with," said the wolf. "Granny, what a big mouth you have," she said. "All the better to eat you with," said the wolf, and in an instant he ate her up. A woodcutter was around in the forest. He spotted the wolf inside Grandma's house. He opened the door and he split the wolf open. Happy Little Red Riding Hood and happy Grandma sprang out. The end. Za mu fassara. The wolf got to grandmother's house. Sai shi wannan kirkicin ya tafi gidan kakar tata. He went tap, tap, tap on the door. Ya je yana ƙwanƙwasa ƙofa tap, tap, tap. Wato yana neman izinin shiga kenan. "Who is this?" asked Grandma. Sai ita wannan kakar ta tambaya, "Wane ne wannan?" "It's me. Ni ce Little Red Riding Hood," said the wolf. Sai shi wannan wolf ɗin ya ce, "Ni ce Little Red Riding Hood." Wato kirkicin kenan. "I have some milk, bread and butter for you. Na kawo miki madara da burodi da kuma bota. Open the door." Sai ita kakar ta ce, "Buɗe ƙofa, and come in, my dear, ki shigo ciki masoyiyata." The wolf opened the door. Sai shi wannan kirkicin ya buɗe ƙofa and sannan in an instant, a take, he ate her up, sai cinye wannan kakar tata. Then sannan he got into grandma's bed to wait for Little Red Riding Hood. Sai kawai ya ɗare kan gadon ita kakar domin ya jira ita wannan yarinya Little Red Riding Hood. Little Red Riding Hood go to grandmother's house. Sai ita wannan Little Red Riding Hood ɗin ta tafi ta isa gidan kakar tata. She went tap, tap, tap on the door. Sai ta je ita ma tana ƙwanƙwasa ƙofa kamar yadda shi wannan kirkicin ya yi, tana neman izini. "Who is this? Wane ne wannan?" asked the wolf. Shi wannan wolf ɗin ya tambaya, wato shi wannan kirkicin ya tambaya, wace ce wannan ko wane ne wannan? "It's me, ni ce Little Red Riding Hood. I have some milk, bread and butter for you. Na zo miki da madara da burodi da kuma butter and some flowers, da kuma wasu fure, furanni. Open the door and come in, my dear."
Buɗe ƙofa ki shigo masoyiyata, said the wolf. Shi wannan wolf ɗin ya faɗa. Little Red Riding Hood was surprised. Da ita wannan yarinya ta shiga, sai take ta cika da mamaki. Grandma looked so different. Ta ga kakar tata a cikin wani yanayi daban, ba yadda ta saba ganin ta ba. "Granny, what big ears you have," she said. Sai ita wannan yarinyar take tambayar kakan tata, "Kaka, wannan wani irin ƙaton kunnuwa yake da shi? Wannan ƙaton kunnuwan fa." "All the better to hear you with," said the wolf. Sai ita wannan kirkicin ta ce, "Ina da su ne domin in saurare ki sosai." "Granny, what big eyes you have," she said. "Kaka, wannan manyan idanuwan naki fa?" Ita yarinyar ta tambaya kenan. "All the better to see you with," said the wolf. Domin in ganki sosai nake da wannan manyan idanuwan kenan. Sai ta sake tambaya, "Granny, what a big nose you have." Wane irin manyan hanci yake da shi? Wannan babban hancin naki fa? Sai ita wannan wolf ɗin ta ce, "All the better to smell you with." Ina da wannan ne domin in ji ƙamshinki. "Granny, what a big mouth you have," she said. Sai ita yarinyar ta sake tambaya, "Kaka, wannan ƙaton bakin naki fa?" "All the better to eat you with," said the wolf. Sai ita wannan kirkicin ta sake cewa, "Ina da wannan ƙaton bakin ne domin in cinye ki." In an instant, nan take, he ate her up. Kawai sai ita wannan kirkicin ko kuma shi wannan kirkicin ya cinye wannan yarinyar. A woodcutter was around. Akwai wani mai saran itace yana cikin wannan jejin, in the forest, a cikin wannan jeji. He spotted the wolf inside grandma's house. Sai ya hango wannan kirkicin a cikin gidan kakar. He opened the door and sai ya buɗe wannan ƙofar gidan, and he split the wolf open. Kawai sai sara ya datsa wannan kirkicin kenan. Happy Little Red Riding Hood and happy grandma sprang out. Kawai sai ita wannan yarinyar da ita kakar tata suka fito, suka yi tsalle suka fito cikin farin ciki, kamar yadda ga su nan za ku gansu. A darasin gaba za mu ɗauko muhimman kalmomi wanda ya kamata mu riƙe mu sani, sai mu yi bayani a kansu. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment, sai mun ji ku.